Littafin Uncle ne, kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Miƙewa ya tsaye ya ce, "Shikenan, na amince." Yana faɗin haka ya fice daga gidan. A hanya ya biya inda ake samun masu aiki mata, ya dace da samun wata matashiyar budurwa. Bayan ya yi fakin ya fito, Baba Habu ya ce, "Mai gida, wannan abar fa?" Zaro manyan idanuwan ta Karime ta ce, "Wacce abar?" Washe baki ya ce, shi ma sai da gatsinsa ya ce yana kana ya ce, "Ke mana, wallahi ko a lahira aka ba mutum ke ya san bai aika abin arziki ba. Wai ina ruwan duban?" Haɗe rai ta ce, "Wallahi na san na fi ka kyau, jini." Baki haƙura a waje dukkansa kuka. Alhaji Kabir danne dariyarsa yana sauraron maganar su. Baba Habu ne ya ɗauki goro ya cilla a baki ce, "Wallahi wannan bakin da kika sa ɗaya zan kashe ki. Allah sarki, inna ta ta sha tsotso, ina ruwan ƙabilu." Ganin ba su da alamar gamawa ya sa Alhaji Kebi ya shigewarsa cikin gida. To fa, kamar yadda mama ta faɗa, washe gari haka ce ta kasance. Aka ɗaura auren Alhaji Kabir da Jamal akan sadaki 50,000. Sosai Lamar ya baƙin cikin faruwar haka. Dole ya yi shiru domin an fi ƙarfinsa, musamman da Baba Kabis ya yi magana, yayan mama kenan. Haka shekaru suka dinga zuwa suna shuɗiya tamkar yadda a kullum nake rubuta page ɗin labari. Ina tafiya wani page ɗin. Yanzu muna da kimanin shekaru 5 kenan. Jalal ya zama ɗan shekara 5, kyakkyawan yaro fari tas kamar ɗan Larabawa, ga shegen surutu da wasan tsiya, amma masha Allah akwai ilimi musamman na addini, baya wasa. Hakan ta sa Alhaji Kebi yake alfahari da shi. A wannan lokacin mami ta haifi yara maza guda uku a lokaci ɗaya, 'yan uku kenan, Imran, Irfan, Aryan, inda Jalal ya ba su tazarar shekara 3 kenan. A wannan lokacin suna da shekara bibbiyu su kuma. Jamal kuma tana ɗauke da ƙaramar bebinta mace mai suna Nihila. Sosai Jalal ya murna da samun bebi, kullum idan ya dawo daga makaranta haka zai ta ɗaukanta yana mata wasa. Yanzu ma yana zaune ya ce, "Momi, Nihila muna kama ko?" Dariya ta masa saboda baya gajiya da surutu. Wani cakulet ta ɗauka ta ce, "Maza kai wasa Aryan." Amsa ya da sauri cikin nutsuwa ya nufi part ɗin mami. Ganin babu kowa ya sa ya shige bedroom ɗin Arba. Arba ya yi da wata roba tamkar zuma a ciki. Yana zuwa ya buɗe ya shanye tas. Ganin kusan awa guda Bobo bai dawo ba ya sa Momi Jamal zuwa part ɗin mami. A zaune ta samu mami ita da su Alfan, suna ganin momi suka tashi da gudu suka nufi wajen. "Iye, 'yan samari an girma, ina yayanku? Tun da ya shigo nan babu labarinsa." Mami ce ta miƙe ta ce, "Ni kam ina part ɗin Abdul Jalal. Su Aryan kuma yanzu aka kawo su daga school." Kafin mami ta yi magana Imran ya zo. Da sauri wajen momi ya ce, "Momi, aya can," ya faɗa yana nuna mata bedroom ɗin. Mami da sauri suka ƙarasa wajensa, wata ƙara momi ta yi saboda ganin Jalal kwance a ƙasan kafet, kumfa na fita a bakinsa. Cikin tashin hankali momi ta ƙarasa inda yake kwance tare da saurin saka hannu ta jawo shi zuwa jikinta. Jijjiga shi ta fara yi tare da kiran sunansa. "Jalal, Jalal." Shiru babu magana. Kuka ta fara saboda damar raguwar zuciya gare ta. Da sauri mami ta anshi Nihila a hannunta, ita kuma momi ta ɗauki Jalal ta yi waje da shi da gudu tana kiran sunansa da ƙarfin gaske. Tana fara taka step ɗin bene Alhaji Kabir na shigowa. Ganin hannunta ɗauke da Bobo ya sa shi saurin sakin jakar da ke hannunsa. Hannu ya sa ya anshi Jalal da ke hannun momi ya ƙarasa da shi wajen doguwar sofa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Menene ya sha?" Kafin momi ta yi magana mami ta ce, "A ɗaki na aka same su a kwance, ya je kai wa su Irfan chocolate, kuma time ɗin bana part ɗin, ina gyarawa. Ina gyarawa." Cikin damuwa ya miƙe tsaye ya nufi part ɗinsa. First aid box ɗinsa ya ɗauka. Cikin sauri ya fara bincikar abin da ya sanya shi wannan doguwar sumar da kuma kumfar da ke fita a bakinsa. Wajen 30 minutes ya ɗauka yana duba, gaba ɗaya ya haɗa gumi sai zufa yake zubarwa. Numfashi ya sauke tare da kai dubansa ga Nihila da ke kuka hannun mami. Cikin kula ya ce, "Kina jin ta dai ko? Menene yasa baki son bata abincinta ne?" Cikin son danne kukan da take tace, "Bana da kwanciyar hankali, Abdul. Kalli Bobo a kwance, ban san rasa shi." Jinjina kai ya dan shi ma ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, musamman da ya fahimci abin da Jalal ya sha. Kallon su yayi one by one kafin ya kalli yan uku da suka rungume juna suna kuka, musamman Aryan domin ya fi shakuwa da Jalal. "Wanne ya ajiye maganin filin a cikin ku?" Da mamaki suke kallon sa kafin su haɗa baki wajen faɗin, "Maganin filin kuma?" Da sauri mami ta ce, "Ayya, wallahi na ajiye saman dressing mirror. I almost forget." Girgiza kai kawai kafin ya ce, "Kin san illarsa ga yara?"
Wanda ba su da sinadarin sha'awa bare maganin ya aiki a jikinsu. Kin san halin da yake sanya su, Salma? Inna lillahi. Kukan Momi ne ya ƙaru kafin ta ce, yanzu wani hali yake ciki? Goge zufar da ke zubo masa yayi kafin ya ce, yana halin neurological disorders. Shiru suka yi gaba ɗaya kafin Momi ta ce, me kenan? Hannu yasa ya ɗauki jira ya ce, wasu lokutan maganin yakan tursasa ƙwaƙwalwa take ba da umarni wa gangar jiki barkatai saboda aikinta zai ƙaru fiye da yadda take yi saboda sinadarin adrenaline da yake a cikin maganin. Haka zai sa shi yaron da ba shi da feeling sai maganin ya meni ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, sai yake kamar ana sa shi yayi abu. Kansa yayi masifar ciwo saboda babu sassan da maganin zai yi aiki a jikinsa, da ƙwaƙwalwarsa zai tafi. Zubewa ta yi wajen tare da faɗin, na shiga uku ni Jamal, wannan wani irin abu ne, me ke shirin faruwa da Jalal ne? Hakan na nufin shi zai dinga abu kamar mara hankali ne ko kuma me? Ya ilahi, wace irin lukutar masifa ce wannan? Yaro ƙarami ya fara samun matsala da brain ɗinsa. To ina ga girma ba su san abin da hakan zai dinga jawowa ba. Wasu sam ba su san mene zai dinga aikatawa ba. Da sauri ta miƙe ta bi bayan Abdul, tana zuwa ta same sa yana ɗaura Bobo drip a hannu bayan ya yi masa injection. Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi saboda gaban Jalal ta ga yayi da ta ga ya tattare waje guda, ga fatar wajen ta yamutse tamkar ba a yi masa kaciya ba. Cikin sauri ta ƙarasa inda yake kwance, ta kai hannunta zuwa saman mararsa. Marar da sai saurin saki ta yi tare da fasa ƙara saboda bata yi tunanin abin har ya je ga haka ba. Da sauri Abu ya jawo cikinsa ya fara rarrashin cikin sigar lallashi ya ce, mutum baya tara sani ga Allah Jamal. Ƙaddara kutse ta kewar rayuwar ɗan adam ba tare da ya shirya amsar ta ba. Kamar yadda ba mu san ya je ya ɗauki wannan maganin ya sha ba, haka ba mu san sanda ƙaddarar za ta rabu daga jikin Bobo ba. Na san cewa jiya ta huce, yau ta zo, kuma muna jiran ganin gobe. To ita ma ƙaddarar da akwai lokacinta. Ki ɗauki matsayin wata jarabawa daga Rabbil Arshil Azim. Komai zai zama daidai insha Allah. Wasu hawaye ne suka fara fitowa daga cikin idanunta cikin tausayin halin da Jalal ke ciki ta kalli Abu ta ce, amma kalli yadda gabansa ya saurin ɗaura lafansa ya saman nata tare da rungumota sosai a jikinta saboda ya san halinta yanzu za ta iya birkice masa. Bayan ta ya bubbuga ya ce, na gani, ba sai kin faɗa ba, ki yi masa addu'a kawai. Kai ta ɗaga masa ta ce, insha Allah. Sumbatar lips ɗin nata ya ce, that why I always love you baby na. Tun ɗazu take tsaye ba tare da ta ce komai ba, sai yanzu da ta ga za su tafi wani abin ta yi saurin bubbuga ƙofar, gaba ɗaya suka juyo suna kallon ta. Idanunta fal hawaye ta ce, wallahi ba da wasa na ajiye wannan maganin ba. Kamar yadda ba zan so rayuwar su Aryan ta lalace ba, haka ba zan so rayuwar Jalal ta gurɓata ba. Domin wata rana shine garkuwar yarana, shine zai same masu gata. Don Allah kada ku zarge ni akan wannan abin. Yadda ban taɓa cutar da Zulfa ba, haka ba zan taɓa cutar da jininta ba. Ambaton sunan Zulfa da ta yi sa Abdul saurin dafe kansa da yana sara masa lokaci guda. Ya ji duniyar na juya masa ga wata guguwar tsanar Zulfa da ta ƙara bunƙasa a zuciyarsa. Cikin sauri ya shige bathroom ya sakarwa kansa shower. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake, idanunsa sun sauya kala a hankali kuma bathroom ɗin ya fara juya masa kafin daga bisani ya ji wata iriyar murya kamar ta mage tana faɗin. To masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu don jin me muryan take faɗa ga Alhaji Kabir. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.